'Yar gata ce, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin sautin kuka ta ce, Na ba wa Sumayya nambanka, amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan ƙara ba. Me ya kai ki ba ta namba na? Sa'anki ne ni ko ba ki da hankali ne? Wallahi ina da shi ya, don Allah ka yi haƙuri, na tuba. Sake kai mata wani dukan yayi. Wayyo Allah babana. Sai dai duk ihun da take baba bai gida balle ya cece ta. Zan zane ki yacce duk 'yan class naku suka ganki gobe sai sun tambayi me ya faru. Bayan nan kuma ko aljanna aka ce za a baki ki bada namba na ba za ki bayar ba. Wayyo Allah babana. Ya dan darajar Allah ka yi haƙuri, wayyo Allah na. Duka ya mata na ƙin ƙare. Mama na jin sautin kukanta tun daga ɗakinta amma ko ta damu ta duba ta, saboda ta san dole laifi ta yi wa Ibrahim. Sai da Zainab ta shiga yin amai ya ƙyale ta yana huci. Kaɗan kika gani ke, ba wai rashin kunya da fitsara ba, sai ka ce a kanki aka yi wahayinsa ba. Zan gyara ki ne. Nan gaba za ki sake ba da namba na wa 'yan iskan yaran class naku. Stupid kawai. Yana kaiwa nan ya bar mata ɗakin. Kuka sosai Zainab ke yi abin tausayi, jikinta duk ya yi shayin bulala, ya yi ja. Yau ko Allah ya isan ma babu. A nan barci ɓarawo ya sace ta. Sai asuba da mama ta zo tashin ta shirin makaranta ta tashi jikin nata duk ya yi tsami. Bin jikin nata ta yi da kallo sannan ta ja dogon tsuki. Mungu kawai, Allah zai saka mun. Ni makarantar ma na fasa zuwa. Haka kawai ba zan je ba. Su Sumayya su san duka yaya ya mun ba. Tana kaiwa nan ta ja kwamfuta ta ci gaba da barci. Ƙarfe 6:50 Ibrahim ya gama shiri yau. Minti 5 wajen ƙarfe 7 ya leƙa ko Zainab ta gama shirin ita ma. Gani ya ba kowa a falon, don haka ya tambayi mama ko ta ga Zainab. Ni ban ganta ba. Ga can breakfast nata Yasmin ta haɗa mata bata fito ta ci ba. Mami ya haɗa ku jiya na ji kake dukanta? Zagin Fatima ta yi. Ya yi mata ƙarya don ma kunya yake ji a ce mate na Zainab suna son sa. Zagi? To Allah ya shirya Zainab. Ka je ka duba ta a ɗaki kar ta sa ka latti. To baba fa? Ya yi tafiya, sammako ya yi tun ƙarfe 6. Ok, Allah ya dawo da shi lafiya to. Da amin da mama ta ce ya fice zuwa ɗakin Zainab. Knocking ya yi sau biyu. Waye ne ta tambaya. Ƙaniyanki ne, ba za ki fito ba ne ko sai na tafi na bar ki? Yi ka tafi, ni ba zan je makarantar ba. Ƙofar ya buɗe ya same ta nannaɗe cikin bargo tana barci. Miye haka? Na ce ba zan je ba, ka tafi. Ta yi maganar tana juya mai baya. Dalili? Ka kama ka faffasa min jikin ne zan je makaranta, wallahi Allah zai saka min. Oya maza tashi ki shirya ina jiran ki. Ji maganar banza. Sabida jikinki ya tashi shine ba za ki makaranta ba. To so kake na je su Luby su min dariya? Eh, su san akwai mai discipline naki a gida. Tashi na ce. Kar ki bari na ƙara maimaitawa. Ƙafafuwanta ta shiga shurewa kan gadon. Ai ba kai kake biya min school fees ba yanzu ni wallahi ba zan je ba. Ganin ya soma dosan inda take ta miƙe a guje. Wuce ki yi brush ki shirya, wankan ma sai kin dawo ki yi don kuwa ba za ki sa ni latti ba. To an taɓa zuwa makaranta ba wanka ne? I don't care, kin san da hakan kika ƙi yi tun ɗazu? Oya you have 10 minutes ki gama shiri. Wallahi na dawo baki gama ba ban ga mai hana ni dukan ki ba. Yana kaiwa nan ya fice. Mungu kawai da wani jan fuska sai ka ce ƙosai. Wallahi akan yaranka da wannan Fatiman zan rama wannan muguntan duka. Cikin minti 7 ta gama kwaskware jikinta ta sa yunifom. Kasancewar siket nata ɗan guntu iya saman gwiwarta ne, ya sa shatin belt na Ibrahim duk ya fito, yadda da an gani an san dukanta aka yi. Oh damn it! Ta yi maganar tana bin ƙafafuwan nata da kallo. Yanzu haka zan je su Luby su gani su san dukana aka yi? What if Ammar ya tambaye ni ina na samu wannan marks da shatin fa? Zai san dukana aka yi. Durowan socks nata ta buɗe, ta shiga neman farar safa don rufe ƙafafuwan nata. Ba inda bata duba ba amma bata samu ba. Ana cikin haka Ibrahim ya shigo. Ina kike? A zatonsa ma bata shirya ba. Ganinta da yunifom ya ce Allah ya so ki, oya mu tafi. To ka tsaya mana na nemi dogon wando na. Dama kina zuwa da leggings ne ba safa kike sawa ba? Kina fa ɓata min lokaci. Ai dama ban ce ka jira ni ba, ta yi maganar ƙasa-ƙasa. Sai da ta samu wandon ta sa sannan ta ɗan kintsa fuskar ta suka fito. Dining ta nufa ya yi saurin tambayar ta ya haka? Wai karyawa za ki yi ina jiran ki? Eh mana, ba kai ka ce sai na je ba? Ba ki da hankali. Wuce mu je. Baba, baba, ka ga yaya wai ba zan karya ba zan tafi school. Ta yi maganar Da muryarta. Thank God Baba bai gida. Miƙe na ce, kin san kina jin yunwa kika ƙi fitowa? Haka da yunwar za ki makaranta. Kamar za ta yi kuka ta bi bayan shi. Suka shiga mota har suka isa makaranta Zainab na gunguni. 200 ya wulla mata kuɗin break. Ai a tafar ta ce ba za ta karɓa ba. Ya hana ta breakfast ya haɗa ta da 200? Impossible. Ganin za ta tara mai jama'a ya ba ta 500 sannan ta fice ba ko godiya. Tana isa class aka soma mata kallon bakwai saura kwata. Ya da leggings yau? Asma'u ta tambaya. Me ya miki zafi? Mind your damn business. Waje ta nema ta zauna har a nan kallon ta Luby ke. Seriously babe, me yasa kika sa leggings yau? Sanyi nake ji, ta yi mata ƙarya. Ba a daɗe ba Sumayya da ƙawayenta suka shigo, bayan ta ajiye jakarta ta nufi seat na Zainab, da yake ta watsa mata harara tun shigowarta. Kafin ta yi magana Zainab ta ce, "Miye miye kuma yau, ki ƙyale ni." Oh come on darling, kar ki man magana haka. Tun jiya nake ta trying line na Ibrahim amma ya ƙi picking. Daga baya ma na ji wayan a kashe. Sai ki ɗau na annabawa ki yi haƙuri. Me kike tsammani da? To ke da me kike tunani? Kawai ki ɗau na annabawa. Ko da aka fita break Zainab ƙin fita ta yi. Da Ammar ya tura a kira ta, nan ma ƙin zuwa ta yi. Hakan ba ƙaramin ɓata mai rai ya yi ba. Kamar shi, dama already yana da sidekick nasa. Kawai Zainab ji ta yi ai Ammar ya kai Fiddy school. Allah Allah kawai take yi ta je gida su yi ta ta ƙare. Ko da aka tashi sai da ta bari aka ɗan wawwatse sannan ta fito. Allah ya so ta tana fita Ibrahim na zuwa. Suna isa gida ta ɗau wayarta ta kira Ammar tana gaya mishi abin da yake faruwa. Ai ko yaro ya haura mata sama, a dalilin me zai ce ta zo ta ce ba za ta zo ba. Ita ma dama gwana ce ta fannin tashin hankali, haka suka ƙare da zage-zage, kaca-kaca suka yi, suka yi breaking up a wajen ta ce masa they are done, sannan ta yi hanging a kansa. Bayan wasu watanni, ba laifi yanzu Zainab ta ɗan mai da hankali wajen karatu tunda ba ta da wani distraction yanzu. Nan tun ranar da suka yi exchanging word da Ammar bai sake haɗa ta da shi ba. Ko sun haɗu a school sai dai su yi ɓata fuska. Dama sai da Luby ta gaya mata ta guji Ammar, ɗan iska ne, ta ƙi. Preparation na third term exam nasu suka shiga yi. Malamin biology ɗinsu yana fita Zainab ta koma kujerar Luby. Ta zaro wayar Luby suna hira tana kallon pictures. Kawai tana cikin yi ta ga wani. Shi ga shi nan kamar Balarabe don kyau. Komi a fuskarsa ya yi kyau ne. Sai dai ba fari ba ne, skin nasa na nan wane na buzaye. Ya haɗe iya haɗewa ga kuma swag uwa uba. Rikicewa Zainab ta yi gun gaba ɗaya har tana manta yacce ake breathing. Oh my G! Luby, kar ki gaya min wannan saurayin da gaske ne haka yake. Wai waye kike wannan maganar haka maga? Ta yi maganar tana karɓe wayar. Au wai Adil? Sunan shi kenan? Eh. Cinyar Luby Zainab ta buga. Kar ki gaya min kin san sa please. Na san shi mana, brother sister in-law na ne, ƙanin matar yayana. Oh my God! Wallahi dan Allah a ina yake? Ke Zainab, meye haka, ki daina ba da ni please. Ba kin san halinsa wallahi ba za ki faɗi haka ba. In ma kan kat a ce yankan kai yake ina, to ni ya mun ko a hakan wallahi ina son shi. Jifa ya zo daidai da zama. Ga shi dama yanzu single nake. Ki gaya mai don Allah. Ke wallahi in har baki natsu ba ban baki kowane information a kanki. To na nutsu. Meye IG handle nasa? Adil Hussaini, amma private ne. Zainab ta buga hannunta kan desk, ki ban details a kansa please. Okay. Sunan shi Adil Hussaini, kamar yadda na gaya miki. Ɗan uwan sister in-law ɗina ne. Mamansu ɗaya babansu ɗaya. Wannan shekaran ya gama makarantar shi. Amma ya jima da rasuwa, baban shi kuma mai kuɗi ne. Facaka da kuɗin gadonsa yake. Mom nasu kuwa ba ta ce masa komai. Wai shi ne last born, duk abin da yake yi ba ta ce masa ko uffam. Hakan ya sa ya zama tantirin ɗan iska. First class certified one ma. Shi ya sa ban shiga harkarsa. Kullum cikin canjin girlfriend yake yi. Kuma baya dating one girl at a time ma. Kuma a haka matan suke kai kansu gunsa.
But believe me, Adil ya haɗu in dai haɗuwa ne wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina son sa a hakan, ki min hanya please Luby. Ke ma kin yi joining kenan. Uwaki ke, da gaske nake. To, ta ya zan yi miki hanyar? Wai baki ji bayanan da na yi miki ba ne? Babe, na ji wallahi, a hakan nake son sa. I can handle him. Na yi handling Ammar ma. You sure can't. Sabida wannan ya fi Ammar, ki yarda. Ɗan banzan zuciya ne da shi. To na ji, ya kike so in yi? In ce mai kina son sa? Banza, ta ya za ki ce haka, ai sai ya raina ni. Ni dai kawai ki dai san yadda za ki ki haɗa mu. To na ji, amma nawa za ki biya ni? Yanzu babe kuɗi za ki karɓa wajena? Haba, Allah ba ni da kuɗi. Cabɗi, Luby ta galla mata harara. 22,000 da kika karɓa gun Sumayya fa? To na ji, zan ba ki 3,000 a ciki. A'a wallahi ba, in ya kai ƙasa da 6,000 ba zan karɓa ba. Shegiya mayyar kuɗi. Wallahi dan shi kawai zan ba ki, amma sai kin yi haɗa mu tukun. Luby na dariya ta ce, "Whatever way, na yarda." Ai deal ne. Zainab ta yi exclaiming tana ƙoƙarin sending picture Adil to her phone by WhatsApp. Tun ranar da Zainab suka yi wannan magana da Luby take sa rai Luby za ta kira ta ta ce mata komi ya kammala. Kowane lokaci sai dai ba su haɗu ba da Luby, sai ta ce mata yaya. Kullum kuwa amsar ɗaya, ban je gidan Yaya Salman ba, ko kuwa Adil bai zo gidanmu ba. A haka har su Zainab suka gama makarantarsu. Ranar karɓar result suka sha kwalliya aka yi ta ɗaukar hoto. Bayan sati 2, gidan su Luby. Sanye take da fitted gown lace, kanta ba ko ɗankwali. Bayan ta fito daga ɗakinta da baby sister ta ta yi making way nata to Ummi's parlour. A can ta tarar da Adil zaune kan two-seater yadda ya saba, ya miƙar da dogayen ƙafafuwansa kan center table yana latsa wayarsa. Sanye yake da baƙin wando. Ita ta rasa ya aka yi jininsa ya haɗu da Ummi. Wani sa'in har kiransa take yi wai ya zo ya taya ta hira, sai ka ce ba ta da yara. Ko uffam bata ce mai ba ta nufi dining space ta ɗau ruwa, daidai nan Ummi ke fitowa daga ɗakinta. "Sannu Ummi," Luby ta gaida ta cike da ladabi. Sai a nan Adil ya ɗago kai yana kallon ta. "Yauwa Luby, daman kina ciki ne? Sai ki taya baban nawa fira, zan ɗan shiga nan gidan Maman Islam, zan dawo yanzu." Neman excuse Luby ta shiga yi don she can't rainin hankali irin na Adil. "Uhum Ummi, daman fa," ya yi saurin katse ta Adil. "Oh, ba matsala Ummi, sai kin dawo." "Yauwa babana, na tafi to." Tana kaiwa nan ta fice. Tsaye Luby ta yi gun, sannan daga bisani ta yi texting Zizi. "'Yan mata, Adil na gidanmu yanzu, ki zo." Zizi na zaune gaban dressing mirror ɗakinta, ta gama cancara kwalliya, ta sa wata light purple English gown, sai killing selfies take, ta ga saƙon Luby. Ai ba tare da ɓata lokaci ba ta yi replying nata, "Yanzu zan zo." Ɗakin Baba ta nufa ta ce mai a kira.